Al-Imamu Hassan ibn Ali ibn Talha Ar-Rajraji Ash-Shawshawi ya ambaci cewa da yawa daga cikin magabata sukan yi khatma a cikin kwana 7. Duk kwana 7 na Ramadan za su yi khatma. Quranuhu saɓa layalin ansafu min ghairi taqsimin wa ba'd wadhafu. لليلة الأولى ثلاث يقر خمس فسبع ثم تسع أشر بسورة فمع ثلاث يتلو من قاف إلى الختم هي المفصل. عبد الله غوندي يتي كي ختمة القرآن ككرن تاشي من ألفه إلى يائه ba tare da kila ka karkasa ba. Wannan shi yafi zama daidai kuma kila zai fi maka sauƙi, domin ta iya yiwuwa idan ka taɓa sai ka tashi, in ka sake samun dama ka taɓa. Yace amma wa ba'dun wadhafu, wasu malaman sun tsara yadda za ka yi khatama duk cikin sati ɗaya. Da haka lillailatil ula thalathun yaqar, ku taya ni ƙirga. Dare na farko sai ka karanta surori uku. An gane ko? Abdullahi Gwandu yana bayanin yadda za ka yi khatama a duk sati. Lillailatil ula thalathun yaqar. A dare na farko sai ka karanta sura uku, Fatiha, Baqara, Ali Imran. Khamsun, dare na biyu sai ka karanta surori biyar, Nisa'i, Al'an'am, Nisa'i, Ma'ida, Al'an'am, Al'araf, Al'anfal. Yanzu mun yada zango tsakanin Tauba da Anfal ko? Khamsun, fasaba'un, dare na uku sai ka karanta surori bakwai. Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ra'at, Ibrahim, sannan Hijiri, sannan Nahali. A mu tsaya Hijiri, ai guda bakwai aka ce, fasaba'un. Thumma tis'un, sannan dare na huɗu sai ka karanta surori tara. Nahali, Isra, Kahf, Maryam, Taha, sai ne Alambiya, sai Hajji, sai Mu'minun ko? Kaga takwas ta cika. Okay, tis'un ya ce ko? Sai daga Mu'minun sai Nur. Kaga khamsun fasaba'un thumma tis'un ashru. Dare na biyar sai ka karanta sura 10. Suran nan 10 za ka ɗauka daga suratu, mun faɗi ai Nur ko? Tana cikin wanda muka lissafa ko? Yawa, sai mu Al-Furqan, Shu'ara, Namli, Qasas, Ankabut, Rum, Luqman, Sajada ko? Al-Ahzab, sai Saba. To sai ya ce biwa, wato bi suratin, sai ka kara da sura ɗaya. Daga suratul Saba sai Fatir ko? Ka samu nawa? 11. To daga suratul Fatir kuma zuwa suratul Kahf. An gane ko? Shine bi suratin fama thalathin yatlu. Idan ka ƙara ɗaya cikin 10, to uku da zaka karanta sai ka hada su har zuwa suratu Qaf daga Fatir ko? To daga Fatir kuma shine ya ce min Qaf ila al-khatmi hiya al-mufassal. Daga suratu Qaf sai ka tafi har zuwa wadda ita Qaf dama daga nan al-mufassalat suka fara, suratu Qaf. Shi Qur'ani akwai sab'ut tiwal, akwai kaza, akwai kuma al-mufassalat. Al-mufassalat daga Qaf ne zuwa Nas. Haka kai katama da yake. To kana ya ɗaukar wannan hanyar. Kana ya ɗaukar hanyar al-Imam Shaushawi, Ar-Rajraji, Hassan ibn Ali ibn Talha, ba tare da ka abin nan ɗin kanka ba. Idan kuma duk mutum baya iya yin wannan, To zai iya ɗauka duk bayan sallah ya karanta shafi 4, to za ka yi sauka. Duk bayan sallah ka karanta shafi 4 kawai, duk bayan kowace sallah ka ɗauko karanta 4 pages, to za ka yi sauka alƙur'ani. Kaga dai akwai garabasa, ko ba haka ba? Ba akwai garabasa ba? Akwai garabasa. Al-Imam Shafi'i, magana tana cikin Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya na al-Imam Abu Nu'aym, da kuma littafin Al-Khatib, tarikh nasa, cewa al-Imam Shafi'i duk Ramadan sauka 60 yake yi. Kuma wallahi hakan yake yi, sauka 60. Da rana ya 60, da dare ya 60. To abin da aka zo yi kenan ai. Idan kana so ka gane wannan, ka je kasuwa, ka ga wanda yake harakar kasuwancin da ake yi a tsaye tun daga safe har yamma tsaye yake, kuma bai gaji ba, ko ya gaji? Saboda duniya yake nema ko? To sai wanda zai nemi lahira zai je ya gaji? Ai babu me ba gajiyawa, ba gajiyawa. Da haka ya ku bayan Allah, kar mu kuskura Ramadan ya zo a ce ba mu samu abin da muka samu ba na karatun Alkur'ani. Duk rintsi ka tabbatar kowane yini ka karanta Alkur'ani. Yana daga cikin alkhairai da mutum zai sama wa kansa a cikin watan Ramadan, ya lizimci karanta Alkur'ani. Wani zai ce, to ai ni ban sauke Alkur'ani ba. Ba damuwa, daga ina zuwa ina ka iya? Daga suratul Ahqaf zuwa Nas, hizb 10, ma fi mushkila. Hizb 5 ka iya daga suratu Aljumu'a ila Nas, ma fi mushkila. Suratul Naba'i zuwa Nas, amma yata sa'aluna, ba damuwa. Sabbi, saukar mata, inji Malam Bahaushe, zuwa Nas, ba matsala. Sai ka dinga maimaita wannan wajen da ka iya. Alam tara kaifa zuwa Nas, ba damuwa. An karɓa haka nan da haƙuri. Kawai ɗauko ƙur'anin ka ka buɗe. Alam tara kaifa zuwa ina Nas. In ka je ka yo kwana yadda ka san ana huda. Domin shi Alƙur'ani duk inda ka karanta za a baka wannan ladar ta man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasan. Abinda ba a so dai ka bari kai hasara. Tunda wata ne na Alƙur'ani, to ya kamata kowa ya ƙoƙarin karanta Alƙur'ani ya ku bayan Allah. Idan hakan ya gagara, ka samu ka yi sauka ɗaya da ƙyar, to sai kuma ka daure a yi sauka ɗaya da kai a tarawih da tahajjud. Ba ka samu biyu ba? To kaga ai akalla an samu abin da aka samu. A ce kana tsaye aka sauke Alƙur'ani malam. A wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani da Ramadan. Da haka mu yi ƙoƙarin ƙulla wannan alaƙa ɗin, mu yi maintaining ɗinta. Bayan azumi, mu kuma yawaita karanta Alƙur'ani, mu yawaita neman iliminsa da tafsirinsa da sauransu. Inda ake tafsir ka zauna, inda ake karanta Alƙur'ani ko ana wani mudarasa nashi ka zauna da sauransu. Wannan alkhairai ne masu tarin yawa mutum zai samu a ciki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana zuwan wannan wata na Ramadan, kuma Allah ta'ala ya sa muna cikin ‘yantattun bayi. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka sa mu kasance cikin wa'inda wato Ramadanan mu zai zamanto karɓaɓɓe, Alƙur'ani zai zama hujja a gare mu ba hujja a kan mu ba. Ya Ubangiji ta'ala, ka sa mu kasance cikin wa'inda Alƙur'ani zai cece su a ranar tashin alkiyama. Insha Allah ta'ala sai mu dasa aya a nan.
Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis-sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab.